Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta tabbatar da zaɓen Ademola Adeleke a matsayin gwamnan jihar Osun. A wannan Juma'a ce wani kwamitin alkalai mai mutane uku a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Lawal Shu'aibu ya bayyana cewa ɗan takarar jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan jihar Gboyega Oyetola ya gaza tabbatar da zargin maguɗi da aringizon ƙuri'u a zaɓen da aka yi wa jam'iyyar ta PDP. A hukuncin da aka yanke, kotun ɗaukaka ƙarar ta kuma baiwa jam'iyyar APC da ɗan takararta umarnin biyan tarar kuɗi naira 500,000. Jaridar Aminiya ta ruwaito cewa a Juma'an nan aka yanke wannan hukunci, cewa kotun ɗaukaka ƙara ta yanke wannan hukuncin akan karar da gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya shigar a gabanta, inda yake kalubalantar soke zabensa da kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta yi a baya. Adeleke da jam'iyyarsa ta PDP sun buƙaci kotun ɗaukaka ƙara da ta jingine hukuncin kotun baya da ta soke nasarar tasa. A ranar 27 ga watan Janairu ne mai shari'a Terseer Kume na kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe a lokacin yanke hukuncin ya ce hukumar zaɓe ta INEC ce ta bi tanade-tanaden dokar zaɓe da na kundin tsarin mulkin yadda ya kamata, ko bata bi tanade-tanaden dokar zaɓe da kundin tsarin mulkin ƙasar na yadda ya kamata ba. To nan kuma, zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya musanta rahotannin da ke cewa ya gana da babban jojin Najeriya a birnin London na a ƙasar Ingila. Wata sanarwa da ta samu sa hannun daraktan yaɗa labaran kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bayo Onanuga ta bayyana labarin a matsayin ƙage maras tushe. A cikin kwanakin nan ne wasu jaridu da kuma masu amfani da shafukan sada zumunta suka riƙa yada labarin yadda aka yi wata ganawar sirri a tsakanin Bola Ahmed Tinubu da babban jojin Najeriya Olukayode Ariwoola. Labarin ya nuna cewa babban jojin ya yi ɓadda-bami ta hanyar hawa keken guragu domin ganawa da zababben shugaban ƙasa a birnin London. Sai dai sanarwar wacce aka fitar ta ce an ƙirƙiri labarin ne domin sanya shakku a zukatan 'yan Najeriya game da nasarar da jam'iyyar APC ta samu a zaɓen da ya gabata. Sanarwar ta ce muna musanta wannan labari na ganawa tsakanin zababben shugaban ƙasa da babban jojin Najeriya da ƙaƙƙarfan murya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC na fuskantar matsin lamba kan ta sake duba zaɓen shekarar 2023 da aka kammala, inda aka samu shaidun tafka maguɗi. Wasu ƙungiyoyin farar hula a ƙasar nan ne suka buƙaci hukumar da ta tabbatar da cewa an samu kurakurai a zaɓen, kuma ya kamata hukumar ta sake duba zarge-zargen da ake yi na murƙushe masu kaɗa ƙuri'a da sayan ƙuri'u bisa tanadin doka. Ƙungiyoyin sun haɗa da TMG da TL da kuma CISLAC. Wani rahoto da shugabansu Auwal Musa Rafsanjani ya fitar ya ce ya kamata INEC ta sake duba zaɓen inda aka tabbatar da an tafka maguɗi. A cewarsa, dole ne INEC ta sake duba duk wasu shaidun da aka nuna na maguɗin zaɓe da aka gabatar a gabanta. A cikin rahoton da ƙungiyarsa mai sa idanu ta TMG ta haɗa, ƙungiyoyin fafutukar farar hula na civil society sun bayyana cewa rashin tsaro, danne masu kada kuri'a da sayan ƙuri'u ya nuna yadda aka gudanar da zaɓen gwamnan da aka kammala. TMD ta ce ta baza jami'an sanya idanu guda 768 a faɗin ƙananan hukumomin ƙasar nan 768 domin sanya ido a zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris, inda ta ƙara da cewa hana masu kaɗa ƙuri'a da sayan ƙuri'u a wannan, wato an hana wasu kaɗa ƙuri'a an kuma sayi ƙuri'u a wannan rana. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ce ta kama ɓata gari 40 waɗanda ake zargi sun mayar da murnar cin zaɓe zuwa tarzoma, wanda ya janyo lalatawa tare da satar kayayyakin gwamnati a ofisoshin jam'iyyar APC da kuma gidajen mutane waɗanda yawancinsu 'yan siyasa ne. A cikin wata sanarwa da 'yan sanda a jihar suka fitar ta hannun kakakinta, wato kakakin rundunar SP Muhammad Shehu, Ta ce kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Kolo tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro sun yi ƙoƙari wajen shawo kan al'amura, inda a baya-bayan nan suka kama mutane 26 waɗanda ake zargi da hannu a lamarin. Sanarwar ta kuma ce binciken da 'yan sanda ke ci gaba da yi ya sanya sun kama ƙarin mutane 14 da kuma ƙwato kayayyaki da ɓata garin suka sace. Kwamishinan 'yan sandan ya yi kira da a kwantar da hankula, inda ya tabbatar da cewa suna bincike da nufin kamo waɗanda ake zargi sun tsere da kuma masu taimaka musu domin ganin an hukunta su. A wani labarin kuma, zaɓaɓɓen gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawal Dare ya bayyana godiyarsa ga jama'ar jihar Zamfara inda sakamakon zaɓen nasarar da ya samu a zaɓen da ya gabata, inda ya ba musu tare da yin kira a gare su da su zama masu bin doka da oda.
'Yan uwana maza da mata, al'ummar jihar Zamfara, Assalamu alaikum. Zan yi amfani da wannan dama na miƙa godiyata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana, ranar da aka zaɓe ni a matsayin gwamna a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Zamfara. Lallai an yi gwagwarmaya, kuma alhamdulillahi gwagwarmaya ta biya, mun yi nasara. Mutanen Zamfara sun nuna akan cewa shirye suke da su canza wannan gwamnati, kuma da ikon Allah sun taka rawar gani wajen canza wannan gwamnati da wannan zaɓe da aka yi mana a jiya da daddare. Zan ƙara amfani da wannan dama in ƙara gode masu, ballantana ma yaranmu maza da mata da suka sadaukar da rayuwarsu don tabbatar da cewa ba su bari an yi maguɗi ba, ba su bari wani ya zo ya tilasta masa abin da ba shi ne ba, suka kasa, suka tsare, suka tabbatar da cewa sai da aka faɗi sakamakon wannan zaɓe. Wannan zaɓe ya nuna mana cewa Allah ne yake yi. Tun farko mun gaya muku kuma mun nuna muku cewa mulki na Allah ne, ba wai ƙarfin wani ba ne ba. Kuma Allah ya nuna ikon shi a wannan jiha namu a jiya da daddare da Allah ya ba mu wannan nasara. Zan ƙara amfani da wannan dama na yi kira ga al'ummar jihar Zamfara da su zamanto masu bin doka. Mulkinmu zai bambanta da sauran mulki da ikon Allah. Ba mun zo ne don a takura ma wani ba ko don a tsawala ma wani ba. A'a, mun zo ne don ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Tun farko babban dalilin wannan zaɓe ko wannan shiga wannan zaɓe shine don mu kawo canji a wannan jiha tamu. To alhamdulillahi, Allah ya ansa addu'anmu, ya ba mu wannan mulki. Saboda haka yanzu abin da ya rage shine mu zauna mu ga ya za mu gudanar da gwamnatin nan. In Allah ya yarda kuma wannan gwamnati mai adalci wanda al'umma za su yi alfahari da su da ikon Allah.
Gwamnatin Jigawa ta rage wa ma'aikatan jihar lokacin aiki na awanni 2 albarkacin watan azumin Ramadana na wannan shekara ta 2023. Mai magana da yawun ofishin shugaban ma'aikata na jihar ta Jigawa, Ismaila Dutse, shi ne ya bayyana hakan a birnin Dutsen a sanarwar da aka raba wa manema labarai. A cewar Alhaji Ismaila Ibrahim, a halin yanzu ma'aikatan jihar za su je wuraren aiki ne da misalin ƙarfe 9 na safiya su kuma tashi da misalin ƙarfe 3 na yamma a tsakanin ranakun Litinin zuwa Alhamis, a maimakon su je wuraren ayyukansu da misalin ƙarfe 8 su kuma tashi ƙarfe 5 na yamma. Mai magana da yawun ofishin shugaban ma'aikatan ya kuma yi bayanin cewa makasudin ɗaukar wannan mataki shine baiwa ma'aikatan jihar damar bautawa Allah a yayin azumi da kuma yin buɗe baki a kan lokaci. Haka kuma ya ce hakan zai baiwa ma'aikatan damar yi wa jihar addu'ar samun zaman lafiya da haɓaka tattalin arziki. Sai dai sanarwar ta ruwaito shugaban ma'aikatan jihar Hussaini Kila yana cewa za a ci gaba da aiki a ranakun Juma'a tun daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 1 kamar yadda aka saba.
Kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da ayyuka na musamman ya yi alwashin yin dokar da za ta taimaka wajen kafa wata hukuma da za ta kyautata wa talakawa da masu ƙaramin ƙarfi. To sai dai masana na ganin akwai abin dubawa, domin sauran hukumomin da ake da su ba a tafiyar da ayyukansu yadda ya dace. Wannan doka dai idan aka yi ta za ta tabbatar da ɗorewar shirin nan na gwamnatin tarayya na tallafawa marasa ƙarfi da gajiyayyu mazansu da matansu a Najeriya, wanda aka fara tun a shekarar 2016. Shugaban kwamitin Yusuf Abubakar Yusuf shi ne ya sanar da hakan a sa'ilin taron jin ra'ayoyin jama'a akan ƙudurin dokar da za ta tabbatar da hukumar. Yusuf ya ce an gabatar da ƙudurin ne domin ana so a bar wani muhimmin abu a bayan wa'adin gwamnati mai ci, saboda an ga alfanun shirin wanda aka kwashe shekaru kusan 7 ana yi kuma mutane suna samun tallafi. Yusuf ya ce abu ne mai kyau idan gwamnati mai jiran gado za ta ci gaba da shi, shi ya sa za a yi dokar da za ta ƙarfafa mata gwiwa ganin cewa aikin gwamnati ne tallafawa talakawan ƙasa. Shugaban shirin tallafawa talakawan na ƙasa Dr. Umar Buba Bindir ya ce mutane da yawa sun amfana da wannan shiri. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ce ta kammala shirye-shiryen kama wasu gwamnonin da wa'adin mulkin su ke karewa waɗanda ake zargi da ayyukan rashawa da kuma wasu gurɓatattun masu riƙe da muƙaman gwamnati bayan miƙa mulki a ranar 29 ga watan Mayu. Shugaban hukumar Abdulrashid Bawa shi ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a yayin tattaunawarsa da jaridar Daily Trust. Sai dai Bawa bai bayyana sunaye ko kuma yawan waɗanda suke shirin kamawa ba da zarar sun sauka daga kan mukamansu. A Najeriya dai gwamnoni na cikin jami'an gwamnatin da ke da kariya wacce ta hana a kama su idan suna kan mulki. Shugaban hukumar ta EFCC ya ce akwai ma'aikatan gwamnati guda biyu da hukumar ke bincike a kansu a halin yanzu saboda ayyuka da suka saɓa wa ƙa'ida da suke yi. A cewar su, a ɗaya daga cikin ma'aikatan an yi almundahanar kuɗaɗe da suka kai har naira biliyan 4 na wasu kwangiloli kusan 20. Bawa ya ce a yanzu haka muna binciken ma'aikatan guda biyu da aka biya kuɗaɗen har sau biyu a cikinsu. Waɗannan kwangiloli ne da aka yi su tun a shekarar 2018, sannan wasu mutane masu ƙarfin hali suka fito da su da suka bayyana batun. Ya ce an buga takardun bogi a cikin ma'aikatan, sa'an nan da haɗin bakin wasu ma'aikata aka ƙirƙiri takardun ƙarya tare da biyan kuɗin. Bawa ya ce muddin aka mayar da harkokin gwamnati ta hanyar zamani ba za a samu irin waɗannan badakaloli ba. Wasu mahara sun kai wa zaɓaɓɓen ɗan majalisar da ke wakiltar Gbemacha, wanda aka fi sani da mazaɓar Gboko ta Yamma a Majalisar Dokokin Jihar Benue na jam'iyyar APC, Aondona Dajoh hari. Dajoh, wanda aka kai wa hari da misalin ƙarfe 10 na daren ranar Alhamis a garin Gboko tare da ƙone motarsa da maharan suka yi, sai dai ya tsallake rijiya da baya. Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar Benue, Catherine Anene, wacce aka tuntuɓe ta ta hanyar wayar tarho, ta tabbatar da harin da aka kai wa ɗan majalisar. Duk kuwa da cewa ya tsira da ransa, motarsa ta ƙone, a cewar kakakin rundunar 'yan sandar. Wakilinmu ya ruwaito cewa a cikin makusantan Dajoh, wanda ya so a sakaye sunansa, ya ce ɗan majalisar ya zauna da abokinsa a ranar Alhamis bayan ganawarsa da dattawan Gbemacha a gidansa, daga bisani dukkaninsu suka tafi sabgoginsu. Ya ce a kan hanyarsa ta dawowa daga Adeka da misalin ƙarfe 10 na dare ne ya hangi wata mota ta madubi tana tuƙi a bayansa. Bai ji daɗin yadda motar ta zo ba kamar tana son ta tare shi, sai ya ƙara saurinsa. A nan kuma ƙungiyar masu rajin kafa 'yantacciyar ƙasar Biafra ta IPOB ta sha alwashin ɗaukar mataki mai tsauri akan 'yan ƙabilar Yarbawan da suka ci zarafin ƙabilar Igbo a jihar Lagos. IPOB ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis ta hannun sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Emma Powerful.
Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa matakin IPOB na zuwa ne bayan rashin jituwa da aka samu a tsakanin 'yan kabilar Yarabawa da kuma Igbo bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairu da kuma zaɓen gwamnonin da aka yi a ranar 18 ga watan Maris. A cewar sanarwar, IPOB ta sha alwashin ɗaukar mataki akan duk wani cin zarafi da aka yi wa 'yan kabilar Igbo a jihar Lagos. Ƙungiyar ta kuma gargaɗi 'yan kabilar Igbo da su daina zuba jari da suke yi a Lagos tare da buƙatar su da su komo yankunansu, inda IPOB ta kuma ƙara da cewa ya kamata 'yan kabilar su fara ƙoƙarin kare kansu ta hanyar kafa wata 'yar ƙaramar ƙungiya. A cewar ƙungiyar ta IPOB, 'yan kabilar Igbo na da kasuwanni a duk sassan yankin kudancin Najeriya waɗanda suka isa ɗaukar duk waɗanda za su iya yin ƙaura daga Lagos zuwa kudu. IPOB ta lura da cewa manyan kasuwannin da ke jihohin Ebonyi, Imo, Abia, Enugu da Anambra sun isa su ɗauki dukkanin 'yan kasuwar da ke shirin komawa yankin. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda Indiya ta shirya taron koli akan cutar tarin fuka a birnin Varanasi a wani gangami na kawo ƙarshen ɗaya daga cikin cututtuka masu kisa a duniya. Firaministan ƙasar Narendra Modi zai yi wa taron jawabi da aka buɗe shi a ranar Juma'an nan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana domin yaƙi da tarin fuka. Wakilin kafar yaɗa labarai ta BBC ya ce sama da ƙasashe 26 na mutum miliyan 10 ne ke fama da cutar. Ƙwararru a kan fannin lafiya da cututtuka masu yaɗuwa daga ƙasashe sama da 30 ne suke halartar taron na kwanaki 4. Nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa 'yan kasuwa na kokawa akan matsalar ƙarancin kuɗaɗe a yayin azumin watan Ramadana. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda masu sanya idanu akan lamuran yau da kullum a nan ƙasar ke hasashen cewa kayan masarufi a bana za su yi tsada saboda ƙarancin kuɗi a hannun jama'a. Rashin kuɗi dai na da nasaba da sauyin launin kuɗi da aka yi a Najeriya, lamarin da ya sa har yanzu hada-hadar kuɗi ta kasa daidaita a ƙasar nan, kuma a daidai lokacin da aka fara azumin watan Ramadan. Wannan dai na zuwa ne, wato ya zama wani babban ƙalubale, musamman ma idan aka yi la'akari da cewa mafi yawan masu kayayyakin da aka fi buƙata a cikin watan Ramadan ba sa ta'ammali da na'urar zamani ta hada-hadar kuɗi. A babbar kasuwar Wuse da ke babban birnin tarayya Abuja, wasu 'yan kasuwa sun ce farashin kayayyaki na hauhawa. Don kuwa a wannan satin shinkafar tuwo da ake saida ta naira 34,000 ta kai naira 37,000. A lokacin azumin dai akan buƙaci kayan marmari irin su lemo, mangwaro, kankana, ayaba da sauransu. Zaharaddini Nuhu ɗan kasuwa ne mai sai da kayan marmari, ya ce babu inda Babu abin da ya canza a farashin kayan marmari kuma yana fatan ba za a samu ƙari ba a farashin. Wasu 'yan kasuwar dai sun bayyana tsarin hada-hadar kasuwanci ba tare da musayar tsabar kuɗi ba a matsayin wani babban ci gaba, a yayin da wasu ke ganin hakan na kawo tarnaƙi ga tsarin kasuwancin. Ga wani labarin kuma, shugaban manhajar TikTok Shou Zi Chew ya bayyana a gaban 'yan majalisar dokokin Amurka da suka yi masa zafafan tambayoyi a bisa zargin cewa akwai alaƙa tsakanin manhajarsa da ƙasar China, baya ga hatsarin da suka ce tana da shi ga matasa. Mr. Chew, mai shekaru 40, ɗan asalin Singapore, ya sha wuya wajen amsa tambayoyin da 'yan majalisar Amurka daga ɓangaren Republican da na Democrat suka yi masa, bayan da suka yi fargabar cewa gwamnatin China za ta iya fakewa a ƙarƙashin wannan manhaja ta TikTok wajen gudanar da leƙen asiri da tattara bayanan sirri har ma da kare manufofin jam'iyyar kwaminisanci ta ƙasar. Shugaban na TikTok, wanda ya kammala karatunsa a jami'ar Harvard kuma tsohon ma'aikacin banki, ya gaza warware zargin barazanar da aka ce TikTok na yi wa Amurka bayan kwashe tsawon sa'o'i yana shan tambayoyi. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da manhajar ke fafutukar tsallake wa'adin da fadar White House ta bata akan cewa ko dai ta yanke alaƙa da China ko kuma a haramta amfani da ita a faɗin Amurka. Shi da Mr. Chew a yayin amsa tambayoyin ya ce babu abin da ya haɗa manhajar ta TikTok da gwamnatin China. Daga fagen labaran ƙetare kuma, shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya naɗa tsohon shugaban wata ƙungiyar masu ɗauke da makamai da aka taɓa yankewa hukunci a kan laifuffukan yaƙi ministan tsaro. Jean Pierre Bemba tsohon mataimakin shugaban ƙasar ne da kotun ɗaukaka ƙara ta wanke a shari'ar da kotun hukunta laifuffukan yaƙi ta ICC ta yi a shekarar 2018. Wakilin kafar yaɗa labarai ta BBC ya ce an baiwa Mr. Bemba aikin kawo ƙarshen 'yan tawayen M23 da ke gabashin Congon. Sai dai mutane da dama na dasa ayar tambaya akan cewa ko ya dace da wannan mukami. Amurka ta kaddamar da hare-hare ta sama a gabashin Syria akan wani sansani da dakarun juyin juya halin ƙasar Iran ke amfani da shi. Ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta ce harin martani ne akan harin jirgi maras matuki da aka kai a ranar Alhamis, wanda ya hallaka sojojin Amurka biyar da wani ɗan kwangila. Jami'ai sun ce jirgin asali na ƙasar Iran ne. Sanarwar Pentagon ta ce ana samun karuwar kai hare-hare a kan sojojin ƙawance da Amurka ke marawa baya a Syria, don haka dole ne a kare su. Daga filin wasanni kuma, tawagar Najeriya za ta kara da Guinea Bissau a wasa na uku a rukunin farko a ranar Juma'a nan a wasan neman shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Tuni dai aka ƙayyade sayar da tikitin kallon wasan akan naira 2,000 da kuma 10,000 wajen manyan mutane a filin wasa na Moshood Abiola da ke Abuja. Ana sayar da tikitin a sakatariyar hukumar ƙwallon ƙafa ta NFF a Package B da ke harabar filin na Old Parade Ground da tsohon ofishin NFF da ke kusa da Wuse Zone 7 da sauran wurare a cikin Abuja. Super Eagles ce ta ɗaya a rukunin farko da maki 6 bayan da ta doke Saliyo da Sao Tome. Ita kuwa Bissau tana ta biyu da maki 4 bayan cin Sao Tome tare da yin canja ras da Saliyo. Bayan Najeriya ta kara da Gini Bissau a ranar Juma'a, za su sake fuskantar juna a Bissau din a ranar 27 ga watan Maris. Tuni dai ake hasashen cewa Najeriya za ta haɗa makin da take buƙata domin kaiwa gasar kofin ko kuma gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a yi a baɗi a ƙasar Cote d'Ivoire. Tun a ranar 19 ga watan Maris 'yan wasan da Super Eagles ta gayyata suka isa sansanin tawagar domin atisayen tunkarar karawar gida da waje. Lionel Messi ya zira ƙwallo mai ƙayatarwa a wasan sada zumuntar da ya gudana a tsakanin Argentina da ƙasar Panama a ranar Alhamis, wanda aka tashi wasa ci 2-0 a birnin Buenos Aires.
Messi mai shekaru 35, wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or sau bakwai, ya zira ƙwallayen ne a bugun tazara da Argentina ta samu gab da karkare wasan bayan ƙwallon da matashi Thiago Almada ya zira tun a mintuna na farkon na wasan. Ƙwallon ta ranar Alhamis dai ta zama ƙwallo ta 800 da Messi ya zira tun daga fara taka ledarsa zuwa yanzu, kuma bayan zira ƙwallon an ga yadda gabaki ɗaya filin wasan ya hau sowa a yayin da aka riƙa wasa da tartsatsin wuta waɗanda ke fitar da sunan Messi a jiki. Akalla mutane miliyan 1.5 ne suka nemi shiga filin wasan mai ɗaukar mutane 83,000, amma kuma hukumomi suka daƙile su, wanda ya tilasta musu kallon wasan a akwatunan haska wasa na kan tituna. Sannan kuma shirin namu zai ja birki alabashi bayan wato shirin namu ya karkare. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.